Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, yana muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kama mana ɗansu lambobi masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce ka san ayyukansu baki ɗaya. Sannan ko da ce ba duka suka ma aiki ba, na tabbata guda ɗaya zai ma aiki. So dama za ga wani lokacin idan kana amfani da layin ka, to da zarar an kira ka mutane suna ƙorafi akan cewa wannan layin baya shiga, ko kuma idan ya shigo lokaci ɗaya sai ya katse, mutum ya tunani akan cewa kai ne ka kashe masa wannan wayar. Bayan nan kuma mutum zai iya kiran ka, bayan ya kirawo ka gaba ɗaya ma wayar za ta ƙi shiga. Akwai hanyoyi da dama mutum da idan lokacin da kake yin waya, to da zarar an kirawo ka shi wannan layin naka saboda ka sa masa wani tsari, to wanda ya kirawo ka zai ji wani abun da shi bai saba ji ba. Na farko, ko dai idan ya kirawo ka ya ji wayar taka ta ƙi shiga. Na biyu, ko kuma idan ya kirawo ka ya ji ana danna masa busy, bi ma'ana ana katse masa wannan wayar da yake kira. Na uku kuma, wani lokacin sai kana waya kawai sai ka ji waccan wayar ta katse, shi kuma wannan sai tunani akan cewa kai ne ka katse masa wayar. Akwai abubuwa da yawa wanda idan na faɗa muku code ɗin, na tabbata ka iya cewa eh, kai ma layin ka yana irin wannan abu. To shi yasa na ce na lissafo waɗansu code waɗanda su iya kai guda huɗu zuwa biyar, sannan kuma da matsalolinsu, sannan da yadda aka magance dukkan wannan code ɗin, ko in ce da yadda aka magance dukkan waɗannan hanyoyin. Saboda haka ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ka taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko, idan kana so ka tabbatar da ka gano matsalolin da yake faruwa a wayarka, da zarar an kirawo ka za ana jin wayarka tana busy, ko kuma da zarar an kira ka za a ji alamar kamar kana kashewa mutum waya, ko kuma bayan kuna waya, kana cikin waya kawai ka katse wannan wayar, za ka iya tunanin wancan ne ka katse, ko kuma kai ne, shi wancan zai yi tunanin kai ne ka katse masa wayar. Kuma wani lokacin gaba ɗaya aka kira kawai ma ba ta shigo ba. Wanda na lissafa muku a baya. Da farkon kana so ka tabbatar da cewa ga matsalar layinka sannan kuma da yadda aka magance shi ne, za ka shiga inda kake daddana lambobin wayarka. Bayan ka shiga, na farko idan kana so ka gano da zarar an kirawo ka za a ji kana busy, bi ma'ana da zarar an kirawo ka ana jin wannan wayar taka tana nuna busy busy, alhalin kai kuma lokacin nan ba ma waya kake ba. Sannan kuma aka ji mutum yana ƙorafi akan cewa ya kirawo ka kana busy ko kuma kana katse masa waya. Idan kana so ka gano wannan matsalar, shine abin da aka yi shine aka sa star hash. Bayan ka sa star hash sai ka sa 67, bayan nan sai ka sa hash. Bayan ka sa hash sai ka danna kira a wannan layin naka wanda aka gano matsalar busy a wayarka. To misali idan da zarar dukkan wannan abubuwan da ya lissafa nan idan an yi ma nan za ga akan cewa wannan layin naka yana da shi. To amma inda ya ga ya nuno ma not forward ɗin nan, za ga ya lissafo not forward, to shine ba a ma forwarding ɗin wannan kiran naka ba, shine ba a je wayarka tana busy ba. To misali ko da a ce kana tunanin akan cewa an sama ko kuma kaga alama an sama ne, idan kana so ka cire, abin da ya kai shine aka sa hash hash 67, bayan nan sai ka sa hash. Bayan ka sa hash ɗin sai ka danna kira inda layin naka kake tunanin an sama ɗin. Kana dannawa shikenan zaka cire wannan abun baki ɗaya. Sannan code na biyu shine zarar misali idan mutum ya kirawo ka zai ji alamar akan cewa kana yin waya, bayan nan kuma zai ji kana kashe masa wayar. Idan kana so ka gano wannan matsalar shine ka sa star hash 61 sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar kira ɗin ka sawa layin. Idan layin ka guda biyu ne, kowane sai ka sa masa. To a nan kai ma an ya ƙara nuno maka wannan baka da wannan matsalar. So amma misali idan ka ga akwai wannan matsalar ko kuma kana tunanin akwai wannan matsalar, idan kana so ka cire sai ka sa hash hash 61 sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar kira ɗin. Danna alamar kira shine zaka cire wannan abun. Bayan nan abu na uku, ko in ce code na uku, idan kana tunanin akan cewa an yi diverting ɗin calling ɗinka, shine idan kana so ka cire ko kuma ka tabbata akan cewa wannan layin naka yana kan divert, shine abin da aka sa shine aka sa star hash 21 sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar calling ɗin. Bayan ka danna alamar calling shi ma nan zai nuno ma. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan ya nuno mun akan cewa an yi forwarding ɗin kira na. Duk wanda ya kirawo ba zai same ni ba, ko kuma duk wanda ya kirawo idan an sa number wayar direct za ta je can wancan number wayar. Abin da ya sa nuno min wannan saboda a nan sama in kuka lura za ku ga na yi forwarding ɗin kira na, saboda ba na so idan ina yin voice a kirawo ni a katse min kiran ko kuma a ta kira na saboda ina yin voice. To shi yasa ya nuna min wannan +555 ɗin. To in kana so ka cire shi ne aka sa hash hash 21 sai ka sa hash ɗin. Kana sawa kana danna alamar kiran shi ne ka cire wannan abun ba tare da ka sha wahala ba.
To nan abin da ya sa ban danna calling ɗin ba, saboda na riga na yi forwarding ɗin kiran. Da zarar na danna shi ne zan cire wannan alama wadda ta fito a nan sama, saboda na yi forwarding ɗin kiran. Sannan akwai abin da yake faruwa wani lokacin da zarar an kira number wayarka, za a ci akan cewa wannan wayar taka a switch off take, bi ma'ana a kashe take. Alhalin kai kuma wannan lokacin wayar taka a kunne take. Za ka ji mutane suna ƙorafi, suna ta kiran wayarka a kashe, ko kuma wani lokacin bayan ka gama waya da mutum, daga ƙarshen zai ƙara kiran ka, sai zai ta nuna masa wannan wayar taka da yake wannan number taka da ake kira a kashe take. Idan kana so gano wannan matsalar, abin da aka yi shi ka danna star hash, bayan nan sai ka sa 62, bayan nan sai ka sa hash. Kana sa hash, sai ma nan sai ka danna number. Bayan ka danna number shi ne ka ga alama akan cewa dan a wannan kana wannan tsarin, shi ma nan zai nuno ma. Idan baka nan, shi ma nan again zai ƙara nuna ma haka. To bayan ya nuna ma, ko da a ce misali ko da kan ka tabbatar babu ɗin, again sai ka ƙara danna yadda aka cire abun. Yadda aka cire shi ne ka sa hash hash 62, bayan nan sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar calling ɗin. Shine ko da a ce misali kana tunanin maybe akwai ko kuma maybe babu, shine kana sa ran aka cire. Sannan kuma dukkan waɗannan abubuwan da na lissafo, idan kana so ka magance lokaci ɗaya ba tare da ka bi ɗaya bayan ɗaya ba, idan kana so da zarar ka sa code guda ɗaya shine zai nuno ma dukkan waɗannan abubuwan, shine ko kuma zai cire ma, shine aka sa star hash 004, star hash 004, bayan nan sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar calling. Bayan ka danna alamar calling shine zai nuno ma. To kamar yadda kuke gani, wannan code ɗin wayata bata amsa ba. So ina ganin waɗansu suna mun ƙorafi wani lokacin in ka sa wani code ɗin wata wayar ba ta amsa, musamman irin Samsung haka, ba kowane code take amsa ba. Shi yasa za ga mutane suna ƙorafi, kawai wani sai ya ce ma baya yi. To idan wani lokacin wayar ka ta yi, wani lokacin wayar ba ta yi ba. To ba kowane code waya ta waya take amsa ba, ko kuma wani lokacin in ka danna wani code ɗin ma sai ga abin da ta nuno min kai ba shi take nunowa ba. Amma dukkan wata waya, ko da a ce ƙaramar waya ce wadda ba keyboard ba, gaba ɗaya wannan code ɗin duka yana yi. Kuma kana sa *004#, shine zai nuno ma dukkan wani waɗannan abubuwan da na lissafo ma. Bayan nan idan kana so ka cire shi ne ka sa hash hash 004, bayan nan sai ka sa hash, bayan nan sai ka danna alamar kira ɗin. Kana danna alamar kira shine zai cire ma baki ɗaya. Kamar da kuke gani, gashi nan ya amshi wannan code ɗin na cirewa, amma kuma bai amshi code ɗin da zai nuna min waɗannan abubuwan duka ba. To waɗannan code ɗin suna da matuƙar amfani. Wani lokacin za ga da zarar an kirawo ka, kamar da lissafa muku ko kuma ce kamar da nuna muku matsalolin kuma yadda aka cire matsalolin, kana samun matsala a layin ka, wani lokacin za ga ma kuna ɗan faɗa da mutum haka, zai ce ya kirawo ka wayarka a kashe, kuma ka kashe masa waya, ko kuma kana busy, ko kuma kai call diverting ɗin kiransa. To insha Allah inda ka bi waɗannan hanyoyin da na lissafo ma, insha Allah zaka magance waɗannan matsalolin baki ɗaya. Sannan kuma kowace kalan waya tana yi, in ma Android ko kuma in ma keypad wadda ake amfani da ita ƙarama, kowace in ka sa mata wannan code ɗin insha Allah za ta yi. Sannan kuma ta magance ma waɗannan matsalolin baki ɗaya, ta cire ma dukkan wani layin ka da yake a cikin irin waɗannan matsalolin. Wani lokacin za ka je ka danna wani code ɗin alhalin kai baka sani ba, bayan kana dannawa shine zai baka wannan matsalar. Sannan kuma daga ƙarshe kana zuwa kana ta samun irin matsalolin nan, kuma kai baka san za ka cire ba, kuma tunanin ka bai ma kawo akan cewa da wannan matsalar ba. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.